Wahalar ta yi yawa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Amin wa alaikum assalam.
Barkan ku da abokanina. Yawa. Da Allah taimako nake so da Allah kuma. Mota ta ce ta ɗau zafi sakamakon yadda na taka ta da kuma rashin kyan hanya. Shi ne nake so ku ɗan taimaka min da ruwa don Allah da annabin ɗan zuba mata mana.
Tab ijan. Lalle malam, baka san muhimmancin ruwa a ƙauyen nan namu ba ne ba. To yaushe ma mutum ya ƙoshi balle wata mota? Kai ka ji Saminu.
Gaskiya ba za ka samu ba. Da ma cewa kai mu tarfa ma a tafin hannunka ka kurba a makogwaranka. Amma mu tuttula ma ruwa a mota tab! Ai ba zai yiwu ba.
Da Allah ku ɗan taimaka mana saboda idan ba ruwan na samu na zuba ba, ba za ta taɓa motsawa a nan gurin ba.
Dakata ka ji. Ruwan nan yana da wahalar samuwa a gare mu. Tunda har ka ga wannan kakin da ke jikinka bai sa mun ji tsoro mun baka ruwan nan ba, to ruwan yana da wahalar samuwa. Yanzu haka iyayenmu suna gida suna jiran mu mu kai masu wannan ruwan domin su wanke tufafi, su yi mana girki mu ci, sana mai alwala mai sallah. Ruwan nan kamun mu same shi sai mun yi tafiya wata uwa duniya sama mu samo shi. Ka ko ga ba za mu ɗauki ruwan nan mu baka ka zuwa mota ba, alhalin iyayenmu suna gida suna jiran mu.
Sanda, ka daina ɓata miyan bakinka, dan Allah dan Annabi ka zo mu tafi. Ai su ne ƙasar, duk abin da za mu gaya masa ba zai yadda ba. Suna can suna hole wasu, sun manta da mu. Allah wadaran ƙasarmu, ruwan sha ya gagari talaka. Cikin shugabanninmu ba wanda muka taɓa gani. Ko da dai ziyara a kawo mana.
Kaga, in za ka tsaya nan wurin ka yi tsayuwar wata guda Ba za ka taɓa samun ruwa a wannan wurin ba. Saminu, mu kama hanya. Wallahi maganar ka tana kan gaskiya. Sai da muka taho nake tunani, na ga ai mutanen nan duk su ne suke cinye arzikin ƙasar nan. Sun manta da mu, babu ruwansu da mu. Yanzu ka dubi gonakanmu, babu taki. Gidajenmu babu abincin ci, ruwan sha ma wahala yake mu. Ka dubi rayuwar nan dan Allah.
Sanda, mu fa ba ta mu suke yi ba. Suna yin ta ƴaƴansu ne da matayensu. Kai, ƴan uwansu ma ba sa cin arzikinsu. Za ka ga cewa sai ƙannan matansu su ne masu cin arzikinsu.
To yanzu fi sabilillahi ya za a yi rayuwar nan ta yiwu haka?
To shi ne Sanda.
Ƙasa ana cikin matsala.
Sai dai Allah kai mana wannan magani.
Amin amin.
Allah kai mana magani.
Amin amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu dai baba.
Yawwa, sannu yaro. Yawwa, mota ce ta lalace?
Wallahi baba, ka ga motar ce.
Allah sauke.
Ruwa ne ya ƙare a cikin motar, tintini nake tsaye a nan gurin. Na fi awa 2 a tsaye nan ban samu ruwa.
Lalle kam yaro, ai kana iya kwana ka wuni a nan ba za ka samu ruwa ba. Dan ruwa mu yana darta a nan, ga kuma wuyin ɗebowa. Da dai na ga kana marga marga ne za ka mutu. To ina dan zuba ma a tahin hannu ko da sau biyu ne dan ka farfaɗo. Ko kayi azumi dan in samu lada na buɗe baki.
Ruwan baba?
Ruwa, ruwa ka kware kau. Ai mu shike da wahala nan da wuyan nemowa. Ai daraja gare. Sosai ma kau. Ka gani nan? ‘Ya'yana bakwai. Biyar su ta yi cira ne Allah ya amshira su can. Saura biyu suka rage ma. Mata ta gurguwa ce. Ni ke wannan wahala. Yaro, yare ni gaji.
Baba, wannan ruwa ka sayar min da rabi na samu in zuba wa motata. Ni zan baka layar 2000.
Eh? Lere 2000?
Kwarai da gaske.
Kuɗi ba ne masu yawa yaro. A'a. Eh, na amsa. Dan wahalar su samu wasu, na kuma in sake yi. Kaga wannan kuɗin yaro sun ishe ni shekara guda ina rayuwa. Ba ni da taki, ba ni da abin da ake ci gidana. Allah saka ma da alheri. Ai dan wahalar da dai na ɗebo su ina iya komawa. In kuma wata wahalai akan wayannan kuɗin. Na gode kaji. Allah ya ji kan iyayenka. Allah ya ma albarka. Alhamdulillah. Allah ya kawo wani ma irin shi. Ai yanzu na zama mai kuɗi a tajiri nan wajejen.
Samu itacen ba da wuri ba. Kaga motar ba kuma na isko hawa an riga an ƙwace ranka da Allah ranka dai.
Wallahi in za ka mutu sai ka ba da kuɗi. Ai ka san abin da muka yanka muku.
Gaskiya ne, amma tunda babu abin da sai a garan ka sai a ɗari ba.
To in za ka mutu sai ka ba musu Allah.
Oga, wannan fa taurin kai ke gare shi. Bai da kirki ko kaɗan. Allah kullum sai mana taurin kai.
Ranka
Yi fakin can, gyara a suman makullin.
Ranka dai, me ka muka magana a gyara?
In ka sake muka kai ka ofis, duk gilasan nan da babu a motar nan wallahi sai an caje ka. Hatta da idanunka da ba iri ɗaya ba, kai da hon ɗinka, da wancan abin da ba na motar ka sai an caje ka.
Ayi haƙuri gashi.
Tunda dai kai ka ba nan na san halinka ai dama na san za ka yi haka. Ai ka saba mu haka ba yau ba. Kai haka ke tsaurin kai. Kai kuna idan ku zo mu shiga. Kai kuma ba da bai ka zo?
Wai ne na zo ranka daɗe.
Eh?
Wai.
To. Ah, kai! Eh! Dan hannu ka.
Dan hannu ne wannan. Ya yi daidai, kiyaye.
Yalla bai.
Wansa. Ranka dai, barka da zuwa. Wuce kawai ranka dai, ya hanya?
Hanya ba kyau. Waye wancan na ga kun sara mishi? It's like you don't deserve that compliment.
Yalla bai, karka damu, ka wuce kawai. Ai ko mace ta bani kuɗi sai na sara mata. Ya mutum zai bani abun shan ruwa ba zan bashi girma ba? Ai ka je kawai, yalla bai.
Gaskiya ne, ranka Wannan mu aikin wannan aikin kwamishina muke.
kawai, yalla bai.
Ba aikin komanda ba. Kana iya wucewa ranka ɗaya. Ya ka kawai.
Aikin komanda dama babu yadda za a iya bari ku wannan abin. Ire-iren ku kuke zubarwa da jami'an ƙasar nan mutunci.
Allah shi kiyaye. Mutumin nan fa ya ga mun magana. Allah, mutumin nan ya ga mana magana.
Ai oga, ka rabu da shi kawai, ba mu san abin da ya taka ba. Mu ci gaba da kasuwanci kawai.
Ka gani?
Kwarai oga.
Kawai. To kai, kun ga dai babur nan, motocin da sun ji karanci. Mai babur ma iya zo mu tare ga wani Ga wani hau kai.
Wani zuwa. Haka zuwa. Haka zuwa mai gida. Allah Allah bai mun farin ciki daga nan. Haka zuwa.
To wa ya ci abincin? Ni kullum a rana sau ɗaya nake cin abinci. Abincin da ake ban ko kare ba zai tauna ba. Amma a haka nake cin shi.
Allah bai, ka shiga ka fito. Mu dai muna nan.
To shikenan, yanzu bari in shiga in ga iyayen namu sai in fito. Insha Allah babu abin da zai gagara. Amma fa sai dai ku yi haƙuri saboda ba zan iya share muku hawaye duka ba. Dole za a bar ɗan jirwaye-jirwaye.
Ai to laya. Ai to laya.
Habib! Na'am. Dalla buɗe butun motata, akwai kayayyakin abinci a ciki, ka ɗibo duka. Yawwa.
Sannu Rayyan. Ai nan tun da ka ce min ga ka nan zuwa, nake ta tunanin yadda za ka ƙare da hanyar nan.
Kai kai kai, umma, hanya ba daɗi. Hanya kwata-kwata babu kyau. Shekaru 30 baya da suka wuce, tun muna yara fa haka muka taso muka ga hanyar nan a lalace, har yau babu wani canji.
Allah sarki Rayyan. Na ji daɗi da har kake iya tausayin talakan ƙasar nan da cewa kai ka fita daga ciki.
Umma, wato abin ne da mamaki ba. Wai na biyo hanya ne motata ta samu matsala. Amma gaba ɗaya an rasa wanda zai tsaya ya taimaka min saboda Allah. Kuma ba wai a'a sun ƙi taimaka min ba ne saboda mugunta, a'a ba su da yadda za su yi ne su taimaka min. Saboda wai ashe a cikin ƙasar nan har yanzu akwai inda ruwan sha ya fi ƙarfin mutane. Na biyo kan hanyar, kin ga yadda 'yan sanda suke tare motocin mutane suna karɓan kuɗinsu kamar wasu 'yan fashi.
Baka san komai ba Rayyan. Ai ruwa a garin nan namu ya fi zuma tsada. Akan ruwa akan yi faɗa har a ji wa juna rauni. Wai ma yanzu da sauƙi. Idan aka ce tanka ta kawo ruwan siyarwa, to kuwa kafin ruwan nan ya ƙare an dinga faɗa kenan, ana ta dambacewa duk a ji wa juna ciwo. Ba haka ba, ka ga randa wannan? To mukulli ake sawa a kulle ta don kar a saci ruwan ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai umma, irin wannan abin wai tun yaushe ne haka?
Rayyan, ƙasar nan ta daɗe a cikin wannan matsalar tun kan ka zo duniya. Kuma ba mu san ranar da za ta ƙare ba. Mutane sun rayu suna masu yi wa ƙasar nan addu'ar fita daga halin da ake ciki. Amma har suka koma ga Allah, babu abin da ya canza sai ma abin da ya ƙara lalacewa. Wato duk ƙasar da aka ce shugabannin da suke shugabantarta Sa tausayin talakawa, akwai matsala. Idan aka ce masu neman shugabanci suna neman shugabanci ne ba don mabiyansu ba, sai don kansu da iyalinsu. Allah, Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar nan.
Umma, ya na ga ƙwalla idan ki haka?
Ayya, ina tausayin talakan ƙasar nan ne. A ce muna da dukiya a ƙasar nan da za ta wadaci kowa, amma tsirarin mutane sun kwashe dukiyar nan, kuma ta fi ƙarfin kashe wasu, ta fi ƙarfin buƙatunsu da su da iyalansu, amma sun hana mutane ci da sha. Kai ma Rayyan ka gamu da wannan matsalar a ranar da ka zo duniya. Wannan matsalar kai ta bi ka nema har cikin cikin kafin ka zo duniya. Ni na sani, domin kai baka da labari. Ni na ga abin da na gani da idanuna.
Amma Umma, baki taɓa bani labari ba.
Can ne babu daɗin ji. Sai dai idan kana so sai in gaya maka.
Sannu. Sannu Halima. Sannu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wayyo zan mutu.
Sannu Halima. Halima. Ga ɗan sirkin nan, ɗan sha sirkin nan, sha. Sha ɗan sirkin nan, kin ji sha. Sha, sha.
Sannu.
Sha.
Sannu Halima.
Kun ya Halima ni wannan ciwo ko na naƙuda nan ko na ajali ne?
Rabi, ciwon nan ba na ajali ba ne. Rabi.
Na'am.
Gaskiya wannan gaskiya fi ƙarfinmu, ya wuce iyawanmu. Tsakani ga Allah a san matakin da za a ɗauka. Abu tun safe ake fa abu ɗaya. Halima ta sha wahala.
Wayo Allah jikina, wayo.
Bari in je in gaya ma malam.
La ilaha illallah.
Abu ɗaya ake yi tun safe jama'a ana ta wannan Sannu Halima.
Bari in gaya ma malam. Bari in gaya ma malam.
Bari in
A'a, ina kake zauna. Haba Halima, ai ba a zama. Sai dai Allah ya sauke ki lafiya ki samu ki rabu da abin da yake cikin cikin ki daure yi nishi. Yi nishi iya ƙarfin ki Halima.
Ba zan iya.
Ko kya samu ki rabu da abin da ke cikin cikin ki Halima, sannu.
Ba zan iya ba.
Malam, tunda nake ban taɓa ganin haihuwa mai gardama ba irin wannan ta Halima. Kwammatin wuri a ɗauki mataki saboda kada a zuwa ya ɗakwance uwa kwance.
To Rabi, haihuwa ta gagare ki. Ni me zan iya cewa? Duk karkarar nan ba mu da ungozoma wadda ta wuce ki.
Malam, duk jike-jiken da na sani, na yi na ba Halima, kuma duk 'yan dabarunmu na ungozoma na yi ma Halima, amma har yanzu shiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, kamata ya kawai mu ɗauki Halima zuwa asibiti, saboda idan muka je asibiti akwai allurar da suke yi ma mai haihuwa, ɗa ko ya so ko bai so ba zai hito.
To kin ga karkarar nan ba mu da ko ɗakin shan magani. Kuma yanzu ko da za a je asibiti sai an je tata. Yanzu cikin daren nan a ce an tashi an hau hanyar tata ko kamun je ta Allah na iya kasancewa.
Malam, ka ɗauko amalankenka ta shanu mu tahi da ni da kai da ita. Idan kahin mu kai ta haihu sai mu juyo gida. Idan kuma Allah ya sa har mun kai can sannan ta haihu, shikenan.
Haka muka kama hanyar tata cikin dare, ga hanyar babu kyau. A duk lokacin da muka hau tudu ko kuma shanu suka yi sassarfa, sai na ji kamar raina zai fita daga jikina. Gashi mota ba ta zuwa ƙauyen nan. A lokacin ko irin wannan hanyar da kake renawa ma babu.
Mai nono da Allah ya kai sauri da Allah. Sauri da Allah mai nono. Ba ki mutuwa. Allah da ba za ki mutu. Allah ya ba za ki mutuwa. Mai nono an dai kusa zuwa ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, dan Allah nan wani ma mara lafiya ce muka taho da ita tun daga haihuwa. Mun zo da ita kuma haihuwa ce ta gardama, dan Allah dan annabi ku taimaka mu, tana nan waje.
To ni zan shigo maka da ita, ka je ka shigo da ita wani ko kana nufin ban da wani aiki sai na
Malama, ba wani gado da za a je ta, ga ta ga an shigo da ita, ba wani gado da za a je ta.
Na faɗa maka cewa gado ɗaya ne da mu a nan wajen, ko so kake in tafi yanzu in siyo da kuɗi na in kawo maka? Yaushe ta fara naƙudan ne?
Wallahi tun safe take har yanzu kuma bata ma san inda kanta yake ba.
Dan Allah malam, kai mana tsaye ka fita, ko so kake ta haihu a gaban ka ne?
A'a, hita zan yi. Amma ba wata ishin hida za a je ta haihu ƙasa. Haihuwa ba za ta yi.
Wani irin shimfiɗa? Mata nawa suka haihu a nan a ƙasar nan asibitin? Kuma na faɗa maka cewa tun matan kuma na ƙauye ku da suke haihuwa a gadon asibitin suke haihuwa, ai a gadon kara suke haihuwa, ko ba tun da can ba. Ka fitar Allah malam, idan kendir ɗin nan ya mutu to ni dai ban da kuɗin da zan siyo wani. Sannan kuma ka san ƙauyen nan ba a kawo ta sai ƙarshen wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, Allah na kawo kuka na gare ka Allah. Allah ka sauƙi Halima lafiya dan matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Malam, malam.
Ta haihu ko?
Ba ta haihu ba. Wannan abun ne nasu na haske. Me sa hasken nan ya ƙare babu. Ka tafi can gabas, ka je ka sau. Ki sauri ka tafi malam.
To a cikin daren nan kuma kada in je in kuskure in buga ma wani a zo a kashe ni da bugu.
Malam, ba lokacin tambaya ba ne, ka je ka sau.
Wani waje ne aka ce?
Gabas.
To shikenan.
Rabi ta dawo cikin ɗakin ta tarar da ni da kai dukkanmu a zuba a ƙasa cikin jini da ruwan haihuwa. A lokacin malamar asibitin ta fita daga cikin ɗakin, bata nan, ta tafi ta duba mata marasa lafiya. Umma ce ta rarrafo daga kan gadonta ta faɗo saboda ta taimake ka don jin yadda kake ta ihun kuka kai kaɗai, don ko ta san a lokacin ka zo duniya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sauke ta lafiya. Alhamdulillah. Wai Allah na. Ta haihu.
Tun ina waje na jiyo kukan jinjiri, shi yasa na shigo nema. Amma fa kafa ga laifina. Dan asibitin nan mu biyu ne kaɗai muke zuwa. Abokin aiki na yana waje, tun da ya zo yake bacci har yanzu bai farka ba.
Alhamdulillah.
Shi kuma gashi tun daga je ya je ya siyo kendir har yanzu bai dawo ba.
Ƙara haƙuri dai, zai da insha Allah.
Tun daga ranar na fara tausayinka, ina tunanin irin rayuwar da za ka fuskanta a duniya, kuma a cikin wannan ƙasa, saboda duk ɗan adam ɗin da ya faɗo ƙasar nan kuma a gidan talaka ya cancanci a yi masa jimami, saboda ya zo cikin ƙasa mai cike da rashin adalci da rashin tausayawa talaka. Tun haihuwarka da na yi nake fama da ciwon mara har yau, shi ya sa bayan na haifi Habibu sai haihuwar ta tsaya min cak. Habibu yana da shekaru 5 a duniya mahaifinku ya mutu. Ba na mantawa da kalmomin da malam ya yi ya gaya mini kafin ya bar duniya.
Zan bar duniya Halima. Zan mutu ban bar komai ba. Ban ban ma 'ya'yana gadon komai ba. Sai na talauci. Zan ba su cikin ƙasar da ba a san haƙƙin maraya ba.
Ƙasar da ake wasoson dukiyar maraya. Kai co. Kai co Halima. Halima. Talakan ƙasar nan yana cikin mawuyacin hali, musamman irina. Zan bar duniya in bar yaran nan ba abinci, kuma cikinsu ba mai iya yin noma. Rayanu, Rayanu, Allah ya ma albarka. Allah ya muku albarka.
Amin.
Halima, ina so ki min wani taimako guda.
Malam, faɗi ko menene, insha Allahu zan yi maka shi.
Ki koya ma yaran nan tausayi a zukatansu. Zamana duk inda suka ga abin tausayi ya zauna musu a zuciya, ba wai su gani da ido ba kawai. Ki nemi kuɗi ta kowace hanya, kuma ki tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu ya yi makaranta, domin ya taimaki kanshi, ya taimaki 'yan uwanshi da sauran dangi da sauran al'umma. Kuma ki saka musu tsoron Allah a zukatansu. Kar ki ba su tarbiyya ta kwaɗayin son duniya. Domin duniya ba madawwama ba ce. Ɗan gajeren lokaci gare ta, ko yau ko gobe. Lahira ita ce madawwama. Ita wannan ba ta ƙariya. Da haka ki ƙoƙari kwatanta musu su nemo lahira su tun daga nan duniya. Su taimaki 'yan uwansu, su taimaki al'umma, su taimaki junansu. Halima, ki riƙe wannan. Ba wai na gama ba ne.
Sannu malam. Sannu, Allah ya baka lafiya. Ban so na baka wannan labarin ba Rayyan, amma dole ta sa daure na gaya maka. Domin kusan kowa a ƙauyen nan irin tashin da ya yi kenan, sai dai haihuwa ce ta bambanta. A wannan ranar Allah ya yi wa mahaifinka rasuwa, kuma na ɗauki nasihar da ya bar min hannu biyu. Na yi aure har kashi biyu, amma ban zauna ba saboda matsalolin da na fuskanta daga kishiyoyina. Sun sa maka ido da kai da Habibu. Sai na haƙura na dawo gida na zauna. Da hannun nan nawa babu irin sana'ar da ban yi ba. Domin har noma na yi domin karatunka. Na ajiye Habibu a gefena saboda ba zan iya ɗaukar nauyin karatun ku ku biyu ba. Kuma na shigar da kai karatu duk da cewar mutanen ƙauyen nan ba sa sa 'ya'yansu a makaranta. Kana wancan karatun kuma kana karatun allo, har Allah ya sa ka sauke Alƙur'ani kuma ka haddace shi. A ranar da ba makaranta sai na ɗauke ku mu tafi gona. Rayyan, bar aikin nan ka zo ka ci abinci.
Ni fa Umma ban gaji ba.
Haba Rayyan, ai mutum a rayuwar shi ba zai huta ba sai ka ce inji. Wannan shine abin da ba za ka iya ba da labari ba daga cikin rayuwarka. Zamanka a ciki, haihuwarka da kuma kaɗan daga cikin ƙuruciyarka. Duk da cewa ka san wasu abubuwa yanzu da na gaya maka, musamman burinka na son zama soja. Sauran wahalhalun kuma Na san ka san su har zuwa lokacin da ka gama makarantarka ta sakandire. Daga wannan lokacin na kwashe ku muka koma gidan yayata da zama. Nan na fara jaura, ina siyan kaya, ina siyarwa. Har aka gane ake zuwa gida ana siya. Cikin rufin asirin Allah har na samu kuɗin da na siyi wannan ɗan gidan da muke ciki. Sannan na biya maka kuɗi ka tafi jami'a. Habibu ne bai ci gajiyar haka ba, saboda lokacin da wadatar ta same mu ya riga ya girma da karatu, sai dai yaƙi da jahilci. Burinka ya cika yanzu, ka samu abin da kake so, ka zama soja.
Sun ɗauke wuta.
Dama ba mu sa aka ba in ji ɓarawon tagiya. Iya zaman da nake yi a garin nan tun da wuta ta zo sai mu shafa wata 2 wata 3 ba mu ganta ba. Kuma idan ma ta zo ta cikakken awa 2 sun ɗauki abinsu. Ai nan ma mun samu kenan. Wataƙila nan gaba sai mu ƙara wata 2 ko satuttuka kafin a kuma ƙyallo ta. Haka muke wannan rayuwar.
Ya ji Habib, har yanzu bai gama ba ne?
Ba ɗan kala, ka ce baka san yaran yan ba? Ai in ya zo shi garin nan baya gajiya da magana da kuma. Dan jira shi kawai. Zai zo an jima.
Shi kenan, dama ni yunwa nake ji.
Cin ƙasar mu talauci ya sa mun zo mun zanna muna jira a zo a ba mu. Allah dai shirya.
Da aikin nan ya sami yanzu, akwai sharuɗa da nake son in kafa maka. Idan ka tsallake su, zan yi fushi da kai, kuma ba zan yi alfahari da kai ba a ranar tashin alkiyama, kamar yadda mahaliccinka ba zai yi alfahari da kai ba.
Magana da ta girma Umma. Wani sharaɗi ne wannan haka?
Ba na so ka sa hannu a cuci talakan ƙasar nan. Idan ka saka hannu ko baki ta ɓangaren aikinka aka cuci talakawan ƙasar nan, Rayyan ban yafe maka ba. Gwara tun wuri idan ba za ka iya ba, ka ajiye musu aikinsu.
Insha Allah zan iya Umma, da yardan Ubangiji.
Allah ya baka sa'a.
Amin dan albarka annabi.
Allah ya tsare ka.
Amin Umma.
Allah ya tsare ku baki ɗaya.
Kai, baba. Ya ne? Kai, hukumar zaɓe ta ba da dama fa. Lokaci yayi. Gobe zan kai washi, yanzu za mu fara shan jini.
Ai yanzu dole a neme mu ko ana so ko ba a so, kuɗi za su fara shigowa.
Kai shege! Ai ba zai yiwu ba. Billahi lazi wannan karan babu wani shege da zai samu aiki bai ba mu sallallahu a hannu ba. Na rantse da Allah, na rantse da Allah kuna jina, wannan karan ba zai taɓa yiwa mu zubar da jini a banza ba, saboda idan ba ku manta ba wancan karan haka honorable ya mana.
Kai, mutane nawa muka kashe? Nawa ya ba mu? Idan muka kira shi a waya me yake cewa? Ba yana birnin tarayya ba? To wallahi ba za mu yi kisa a banza ba wannan karan.
A bar shi kawai, zai dawo ya same ku. A wannan karin ba wanda ya isa mu je mu zubar da jini ba tare da an biya mu ba.
Assalamu alaikum jama'a. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana kammala wannan sallah ta azahar lafiya cikin ƙoshin lafiya. Muna fatan Allah ya karɓi ibadanmu. Bayan haka, jawabin da nake so ne mana a yau ɗin nan manyan malamai sun kirawo taron dukkan limamai na wannan gari gabaki ɗaya. Mun je a gurin taron, an faɗakar da mu cewa in mun zo mu tara iyayen yara a masallatai, a ku kuma ku sanar da ‘ya'yayenmu matasa game da kunnowar kai na siyasa da take shigowa a yanzu. A kun san yanzu ne 'yan siyasa gabaki ɗaya na dukkan jam'iyyu za su bazo suna neman ƙuri'anmu. To a sakamakon irin wannan kun san ana amfani da matasa. Matasa su ake amfani da su su zama 'yan banga, su zama 'yan wane ne, su zama 'yan kaza da kaza da kaza. Mu iyaye alhakinmu ne mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da ina suke shiga, da wa suke hulɗa, yaya mu'amalar ɗinsu yake tafiya na yau da kullum. Saboda mu kare su daga shiga cikin haɗarurruka na banga da waɗancan abubuwa da na faɗa a baya. To don haka a wannan yanayin da muke ciki, muke ganin ba wai kawai kulab ba ita kaɗai ce abin yi ba, sai mun haɗa da addu'a. Mu iyaye mu dinga yi wa 'ya'yanmu addu'a domin karɓaɓɓiya ce. Duk uban da ya ce ko duk uwar da ta ce da ɗanta Allah ya maka albarka ko Allah ya kiyaye ka, karɓaɓɓiya ce a gurin Ubangiji. Saboda haka za mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya kare 'ya'yanmu, Allah ya kare dukkan al'ummarmu. Sannan kuma mu ƙara da addu'a cewa Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ji kanmu in mun ba su ƙuri'a su yi mana aikin da ya kamata su yi mana. Ba waɗanda za su karɓi ƙuri'anmu ba mu neme su mu rasa kuma babu abin da aka yi mana. Saboda haka wannan shine faɗakarwar da aka yi mana kuma aka ce mu sanar da ku, don haka ku kuma ku isar zuwa wurin ‘ya'yayenku da iyalinku da kowa da kowa. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, Allah ya sani mun isar da saƙo. Yawwa. So saboda haka yanzu sai mai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Allah
Ku zauna, ku zauna. Barka da zuwa. Ku zauna. Wato abin da yasa na kirawo ku na ce ku zo mu haɗu gaba ɗayan mu ba wani abu ba ne saboda wannan zaɓen da yake tunkaro mu. Dukkanin ku san irin halin da muke ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To mun yi sakaci a baya, mun yi sakaci, zaɓe ya subuce daga hannunmu, an kada mu. Duk da yake magudi aka yi mana, wannan kowa ma ya sani. Kuma mun je kotu, amma daga baya da kanmu muka janye muka ƙyale, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan karan ba maganar ma a yi magudi a kada mu ko a je wani kotu, wannan ba za mu yarda ba.
Gaskiya ne. Ai an ci zaɓe kawai.
Kun ga dai matsayin da nake da shi, na riga na yi ciyaman na ƙaramar hukuma, na yi ɗan majalisa har sau uku, kai ƙariya ma ba ma sau uku ba, na sai na yi mataimakin shugaban majalisa.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da nake nema, so nake in yi sanata. Bai kamata a ce na riƙe wannan mukaman gaba ɗaya, kujerar sanata kuma ta gagare ni ba.
A ba zai yiwu ba. Ka gani? Ai in ma ba a ci ba an ci.
To abin da nake so da ku, so nake yi tukunna in ji tsare-tsaren da za mu yi domin tunkarar wannan zaɓe.
Gaskiya ne.
Ni dai abin da na sani, Na riga na san cewa duk abin da za mu yi, za mu yi ne domin kurin neman nasara.
Gaskiya ne.
Yanzu ina so in sani, kai Biliya.
Na ji kargare.
Kai ne wanda nake so maganar atamfofi da maganar sabulai waɗanda za a fito da su a kafa hotuna na a jiki, da kuma irin shinkafa ko da rabin kwano ce ko kwano ɗaya, ita ma a yi packaging ɗinta sai a liƙa hotona a jiki.
An gama.
Ka san shi talaka, ko ka ɓata mashi rai ko ma me kai masa, in dai ka zo ɗan abin buƙata ko yaya ka danka mashi, to zai manta da dukkanin laifin ma da kai masa. Don haka idan muka raba musu wannan atamfofi, sabulai, menene menene, laifukan da muka musu a baya ma mantawa za su yi, ko ba haka ba? Sannan kuma sai magana fastoci. Biliya, kai zaka ci gaba da kula da su, hotuna da pastors da za a bi manya-manya da billboards, ka fahimta ko? Kai zaka je duka kula da wayannan, ka fito da ɓangaren komai da komai ka gabatar. Wannan shine abin da zaka yi. Alhaji, jiya ɓangaren ku yake.
Allah ya taimake ka.
To yaya?
Ai matasa suna nan suna tsimayin ko ta kwana. Amma muna buƙatar kayan aiki.
Kayan aiki kamar me?
Wato kamar barandami da gariyo da adda da gatari, amma ba nasaran dabba ba. Nasaran mutum. Sannan kuma akwai wasu buƙatu, saboda muna da buƙatar cewa mu samu kamar ganye, kamar ƙwaya da wasu abubuwa suka fito da zamani masu gusar da hankali. Saboda haka ina fatan cewa in an kaɗa mana wannan, to mu buƙatu mu sun cika, domin daga yaro na goye zuwa wanda bai tafiya a ƙafa, walau mace walau namiji, kowaye.
Alhaji, na san ka har yanzu wato kana nan akan bakanka.
Alhaji, ai tsimin nan da ka sani na da har yanzu yana nan. Imanin kiransa muke yi, kiransa muke, har yanzu dai ba ƙaraso ba.
To abin da nake so da kai, duk abin da kuke buƙata za a ba ku shi. Alhaji ji, kana ji na? Wannan karan ko ta yaya fa kujerar sanatar nan sai na kawo ta. Ka fahimci ni Alhaji? Zan tattara komai in danka maka duk abin da ya kamata. Amma abin da nake so, wannan karan ba sai an ƙirga wayan da aka kai ƙasa ba. Ba na so a tsaya wani kirgigen wai an kashe mutum kaza, a'a. Duk abin da ya kamata a yi ai. Wanda za a yanka a yanka, wanda za a sara a sara, wanda za a cire wa agara a cire, duk abin da dai za ku yi ku san me za ku yi. Mu dai mu kai labari. Ka fahimce ni? To zan danka ma komai. Eh, ka samu. Eh, ka samu. To, Idi, yaya?
Ai ranka daɗe. Eh to ai na sirri ne, ko da yake ai nan duk gida ne dai.
Ai dumu ne ai.
To Zunnu ya ce wancan karin abin da ya sa muka faɗi saboda ba a zo wajen shi ba. Kuma ya tabbatar mini duk abin da ake a ƙasan Indiya shi ma zai iya yi a nan. Saboda haka ba sai an je waje ba.
Ha, to ai wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Yanzu ba za a kwantar da hankalinka. Bari mu dan kammala gaba ɗaya, in an jima sai kai ka tashi mu tafi.
Ba komai.
Ai ba za a ɓata lokaci ba.
Ni ba in akan aikinka ne.
Eh.
In akan aikinka ne, to ban da zaɓi.
To shikenan.
Kullum a shirye nake.
Shikenan. Ba wannan ba komai. Yayi.
Faisal.
Na'am, Ummu.
Kana ji na? Bismillah. Kaga gidanku zai yadda ni. Kana ji na? Allah ya tsare kaji?
Amin, Ummu.
Allah ya ba da sa'a kaji?
Amin.
Faisal, dan Allah idan ka je makaranta.
In kula da kaina, in kula da karatuna, in zama mai biyayya daga malamaina.
Faisal, ya kai ka san abin da zan faɗa maka.
Idan zan je makaranta kina faɗa mini.
Gaskiya ne. Allah ya ba da sa'a kaji? Allah ya dawo min da kai lafiya. Mm? Allah ya ba da sa'a yaro na.
Amin.
Bye bye. Oya, give me five. Eh, bye bye. A da lafiya kaji? Ka kula kaji?
Ku ne amintattuna. Wannan karin mai tausayi ba zai iya tafiya da ni ba. Ko dai ka aje tausayinka a gefe, idan mun yi nasara ka dawo ka ɗauki tausayin naka, ko ka jefar da shi baki ɗaya. Siyasar ƙasar nan, idan kana so ka yi ta, in kana da imani ko tausayi, ba za ka taɓa cin nasara akan abin da kake so ba.
Haka ne, yallaɓai.
Ba a samun mulki a ƙasar nan tamu sai an manta da Allah, an cire imani, an cire tausayi.
Haka ne magananka.
A wancan karan gabashin ƙasar nan ne suka samu nasara duk da yawan mutanen da suka yi shi. Kun san sun fi mu yawan mutane, sun tafka magudi, duk da mu ma mun yi irin namu. Mu muke da arzikin ƙasar nan, mu muke raba shi ga wadda muke so. A shirye nake In kashe biliyoyin kuɗi. A shirye nake in kashe kuɗi da mutane komai yawansu. Ba gudu ba ja da baya, lokaci ya yi.
Ba fa zan saurare ka ba. Sai yanzu ka tuna da ni? Sai yanzu ka gane amfani na? Ka gama zagaye-zagayen naka? Da ka je ƙasar Indiyan me ka samo? Habu? Alhaji Habu?
Ai zunna abin sa kenan nace to na san na yi kuskure. Nace dan Allah ni dai na zo ne in ba da haƙuri. Ka yi haƙuri, wannan ba zan ƙara maimaitawa ba.
Sai yanzu ka gane haka? To ko birnin aljanu ka je sai sun ma kwatance in dai maganar laƙani ne da sirrin sanin mulki na duniya. Mu ne muke da manyan aljanu a hannu. To bari in gaya maka. Wancan karan ka faɗi zaɓe. Wannan karan kuma za ka ci zaɓe in dai kana tare da mu muka gindaya ma ƙa'idodin da ka bi baka kuma tarwatsa shi ba.
Ina ni? Ai zannu a shirye nake. Komai aka ce mun in kawo zan kawo. Shi yasa nace na gane kura ne maza na dawo. Duk abin da aka ce in yi zan yi, ni yanzu da kai na dogara kawai.
To tun da ka faɗi haka, sha ruwan sanyi Alhaji Habu. Ni ma na sako. Akwai aiki da za ka yi man.
Eh, na'am.
Kana ji na? Za a samo kan mutane guda biyu ɗan adam. Ɗaya babban mutum ɗan shekara 70. Ɗaya kuma yaro. Za a fasa cikin yaron. Za a zaƙulo hanta da hanji. Akwai wani babban mutum wanda ya fi kama mu a wajenmu. Mai mulki ne. Matsayinsa ya fi ƙarfin ya zo nan sai dai ya aika mu je. Ko mu tura aljanu su yi masa aiki. To shi ne yake da buƙatar wannan za mu yi masa wani aiki. Mu ma buƙatar mu a cikin taka kenan in an samo kan naka ne.
Haka ne.
Ina fata ka gane.
Na fahimta, na fahimta, ƙwarai da gaske na fahimta. Na fahimta kuma za a yi, Allah ya da duk abin da ya kamata a yi za a yi.
To bayan wannan, akwai magana zuwa makabarta.
Na'am.
Wannan shine abu mai kamar wuya. Ka samu amintattunka. Saboda halin rayuwa duniya ta ɓaci ba yadda. Za ka je makabarta cikin duhun dare a tone kabari, a yashe shi, a fito da gawa, sabuwar gawa wacce bata fara ɗoyi ba. An mata sutura, ka yaye suturar, fasa cikin. Za ka sa wannan a ciki, ka buɗe, akwai garin magani da laya a ciki, sai ka buɗe ka saka. Amma ba kana wannan tumbur ɗin, kana zigidar ɗin. Yawwa, a cikin tsaraici, a cikin tumbur, a cikin zigidar. Ba kunya kuma, ba tsoron kowa, akwai mutanenmu, aljanu almalkuna na allaila zani da suke kallon ka ibritai. Haza zainal hakimai ne, mabota hikima ne na biyan buƙatar bayi. Su ba Allah a gabansu, sai duniya suka sa a gaba.
A to ai zunnu dama wannan aikin ai an saba sani ina yi. Wannan ni ba wani abu ba ne, ba abin da ba zan iya gabatarwa ba. Duk abin da ake buƙata ashe nake nema da ni.
Je ka abinka Habu, salamun ala nafsika malam Habu. Wannan shine mataki na farko, akwai shauran binne-binne da za su biyo baya. A majalisar nan sai kaya ga su.
Shikenan.
Duk inda ka kawo shawara ba mai kushe ta. Sai ka zama zakaran gwajin dafi.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Eh, kaɗan kenan daga cikin irin taimakon da na fare maka. Bayan sati 2 za ka dawo, akwai wasu binne-binnen da za a ƙara yi.
Na'am.
Wanda idan aka yi wannan, ƙila shugaban ƙasa sai ya baka riƙon garin.
Shikenan ai.
One face, one face, zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi Alhaji. Zo kawo, zo kawo. One face, one face, one face. Rima, yawa, mu je, mu je. Rima tuko, rima.
Ina kake hau mu tafi da Allah. Na nemi sauran. Na nemi guda biyu ne da na nemi sauran.
Allah direba.
Allah kwa.
Gaskiya ne direba. Irin ku muke so. Masu farantawa masu da rai. Sauta sa ma yayi direba kaji. Aha, mu je. Aha, Allah tsare. Aha. Aha.
Biyu a cikinsu sun tsira. Sauran da jininsu za ka yi wanka.
To sai kuma yaushe?
Kamin ka gama wankan, dole sai an zubar da jinin mutum 100.
Kina ganin idan aka yi hakan za a dace?
Sai aiki na biyu, in ka gama wannan zan gaya maka. A nan ne za mu ɗibi jini. Tsaya a gabansa, tsaya a gabansa, tsaya a gabansa, tsaya a gabansa.
Na haka je yaro.
Kasuwan bakin tasha.
To bismillah mutum.
Ina ni malam?
Ah, ɗan samari lafiya lau.
Assalamu alaikum. Alhamdulillahi Maman Lukman. Na ce ko Faisal ya biyo Lukman ne sun zo gida? A'a. To. A'a, bai dawo gida ba ne, shine nake tunanin ko sun biyo da Faisal. To shikenan, ba damuwa, bari na je makarantar na duba shi. To. Sannu baba. Ta Allah yaro.
Lafiya na ganki haka?
Yaro ne baba. Bai dawo gida ba kuma bai saba kaiwa haka a makaranta ba.
Hai. Ai ku babu sauran yara a makarantar nan, duk sun fita. Gaba ɗaya sun fita, kuma ba a yi wani abu wanda yaro zai zauna ba har war haka. Yaro ne wai ƙarami?
Eh, a'a, da wayan shi. Da kanshi ba yake zuwa makaranta kuma ya koma gida da kanshi.
Watakila kun yi saɓani da shi ko ya a hanya shi ya je gida kikin taho.
Na gode baba. Faisal, Faisal ina ka shiga? Faisal ina ka je? Ɗana, ban san ka da yawo ba. Ban san ka da yawo ba. Daga gida sai makaranta na san ka da shi. Faisal ina ka je? Faisal dan Allah ka dawo. Dan Allah. Hello Habiba. Faisal ya zo gidanki ne?
Me ya kamata na sani mai muhimmanci?
Your Excellency, ma babban abin da yake ƙoƙarin faruwa shine yajin aiki da likitoci suke ƙoƙarin tafiya. Ministan lafiya ya kira wayan ɗazu lokacin kana magana da shugaban ƙasar South Africa. So ya ce lallai lallai in sanar da kai yana da buƙatar ganin ka idan ka ba shi dama. Ya yi ƙoƙarin ya dakatar da su, amma abin ya ci tura, sun ce lallai lallai sai sun ganka.
Sai kuma me?
Sai kuma shugabannin jam'iyya su ma suna son ganin ka gobe.
To a ba su lokaci, gobe mu zauna da su.
Ranka daɗe, su magana likitocin fa.
Ba ni da buƙatar zama da su. Su je can su ƙarata da minista.
Ranka daɗe, ka fa san akwai marasa lafiya da yawa a kwance a hannunsu. Ka kuma san irin yanayin yajin aikinsu idan suka soma. Mutum ko yana bakin mutuwa ne ba sa kula shi.
Rayyan, me yasa kake shiga aikin da ba naka ba?
I'm sorry, sir.
Aikin da ya kamace ka, duk dokar da na sa ka karɓe ta hannu bibbiyu ko kana son ta ko ba ka son ta. Ba aikinka ba ne ka bani shawara akan abin da ya dace ko abin da bai dace ba. Ka kiyaye Rayyan, ka riƙe aikinka sosai. Shi yasa ne ta ƙoƙarin samun mai irin halinka wanda zai riƙe amana, wanda zai riƙe alƙawari. Saɓanin haka kuwa shi ne ya sa na kori tsohon ADC na sa mai gidanku ya kawo ka. Ina so in yi aiki da kai, amma yadda kake shiga sharu ba shanu ba za mu daidaita da kai ba. Zan iya canza ka, domin ina da ikon in canza kuma in cire duk wani mai mukami a ƙasar nan, zan iya mishi wannan. Ko so kake in yi wasa da kujerata? Ko so kake na je ina sauraron waɗansu likitoci bayan wannan guguwar ta siyasa ta taso? Ka san ƙarfin 'yan jam'iyya kuwa? Ko ka san ƙarfin mutanen da suke neman kujerar da nake kai yanzu? Baka sani ba, saboda kai ba ɗan siyasa ba ne.
Kowa ya koma gurin aikin shi. Sannan waɗanda za mu fita tare da su su zama ready. Zuwa an jima kaɗan Mr. President za mu fita da shi, za mu je karɓan sababbin 'yan jam'iyya.
Siyasa, Walid.
Na'am, Abba.
Walid, ka san tarihi na. Na rayu akan gaskiya. Kuma na kwatanta tsoron Allah daidai bakin gwargwado. Har tsufa na isa ni. Ban taɓa rabuwa da alli ba. Ma'ana chalk. Na yi shekara 36 ina koyarwa. Ba yadda ba a yi da ni ba akan in shiga siyasa. Amma na ƙi. Da ni mutumin wata ƙasar ne, da na yi siyasa, musamman ƙasashen ƙetare, inda ake yin siyasa ba don ƙaruwa ba, inda ake yin siyasa ba don a tara abin da ba za a iya cinyewa ba, inda ake yin mulki don a bauta talaka, a tafi a bar tarihin abautar da aka yi masa. Wallahi duk mutumin da ya riƙi mulki a ƙasar nan, ina tausaya masa, domin ban yi tamanin zai iya kare kansa ba a ranar tsayuwa. Ba na jin zai iya kare kansa ranar da mutanen da ya mulka suka tsaya a gabansa. Kuma sannan ko ka ƙi ko ka so, in ka riƙe madafun mulki a ƙasar nan sai an cusa maka haram aljihunka. Mai riƙe da mulki a ƙasar nan ko masinja ne tilas sai ya ci haram. Amma Walid, zan barka ka yi siyasa. Amma in kana da yaƙinin cewa a cikin zuciyarka za ka yi adalci. In ka tabbatar min da cewa a cikin zuciyarka kwaɗayin ladan lahira zai sa ka yi siyasa, ka yi mulki ba don daɗin duniya ba.
Amma daga ran da ka fara sake-saken cewa za ka yi siyasa ne don ka hole, to shikenan ka ɓata maganar, har abada ba za ka samu abin da kake so a wajena ba.
Abba, ina kwaɗayin a ce ina ɗaya daga cikin mutanen da su kawo gyara a cikin kundin tsarin ƙasar nan. Ina tabbatar maka da cewa idan har na yi nasara, za ka yi alfahari da ni a matsayin ɗanka. Kuma a halin da ake ciki ma yanzu, irin manufofina da na yaɗa a zauruka daban-daban na yanar gizo ya sa mutane har sun yi farga sun fara magana a kaina.
Haka ne. Walid, kakka sako da nauyin sikelin ladanka. Ka je lahira da tarin zunubai. Ka tsaya a matsayinka da Allah ya ajiye ka. Ka ga mulkin ƙasar nan ba abin yi ba ne.
Umma, wannan shine dalilin da ya sa kullum talakan ƙasar nan yake cikin rashin kwanciyar hankali, rashin jin daɗi, baya samu a yi mishi adalci. Saboda ana buƙatar mutanen da za su shigo su gyara wannan tsarin. Ina tabbatar miki da cewa ba ni da wata manufa face ta alheri. Abin da nake buƙata a gurin ku, ku yi min addu'a sannan kuma ku bani goyon baya.
Walid, zan baka kai siyasa, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Ko da ka ci zaɓe, idan ka samu muƙami, to ka yi min alƙawarin cewa duk lokacin da na lura cewa kana da matsala a cikin mulkinka, ko kuma na fuskanci ka fara samun rauni, to zan baka umarni dole ka sauka daga kan kujerar da kake, kuma dole sai ka yi min biyayya.
Na yarda, baba.
Har yanzu ba wata yarjejeniya da aka cimma game da yajin aikin. Likitoci sun tabbatar da cewa ba gudu ba ja da baya, ba za su zauna akan teburin sulhu da kowa ba sai da shugaban kasa. Kallon ƙarshe da mahaifiyar Faisal ta yi da shi a jiya da safe kenan lokacin da zai tafi makaranta, tun daga sannan bata sake ganinsa ba. Duk inda ake zaton za a gan shi an je ba a same shi a can ba. Ana roƙon jama'a da duk wanda Allah ya sa ya ga wannan yaron ya kawo mana shi nan gidan TV ko kuma hukumar 'yan sanda mafi kusa, ko kuma ya buga lambar waya kamar haka: 0226864. Faisal maraya ne, shi kaɗai ne a gurin mahaifiyarsa. Don Allah jama'a a taimaka a taya ta nemo ɗanta. Wannan shine sanarwa ta 11, wato mutum na 11 da ya ɓata da aka kawo mana gidan tibin nan a wata 3 kacal.
Subhanallah. Wannan yawan bace-bace, wai mutanen nan ina suke zuwa ne?
Wato kuma wani abu, malam, da baka sani ba. Sai daga baya sai a tsince su ba rai, an cire wasu sassa na jikinsu.
Wannan na ganin ba zai rasa nasaba da masu neman duniya ba. Walid, kar ka yadda ka kauce hanya. Kar ka yadda ka cuci wani mutum domin neman shugabanci. Kuma duk abin da za ka yi, ka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka. Domin duk aikin da mutum zai yi, idan bai sa tsoron Allah a cikin zuciyarsa ba, to ba zai ribaci arzikin wannan aikin ba.
Yanzu malam, barin shiga ka ya shiga harkar siyasan nan?
Habiba, na san irin tarbiyyar da na ba Walid. Na yarda da shi zai siyasa ne saboda abin da ya faɗa yanzu. Matsawar aka ce talakan ƙasar nan masu zuciya da imani ba za su yi siyasa don su yi mulki ba, to fa shi kenan zai dawwama a cikin zalunci da mummunan rayuwa. Za a azabtar da shi sanda duk ake son azabtar da shi. Za a zubar da jininsa a duk sanda ake so a zubar da jininsa. Domin mahukuntan da muke da su a yanzu masu mulkin 90% ba imani suke da shi. Sannan idan ka samu shugabanci, Walid, to ka tabbata kamar Ubangiji ya mallaka maka wasu gidaje ne guda biyu a hannunka. Ma'ana gidan aljanna da gidan wuta. Ya rage naka sai ka zaɓi wanne za ka buɗe ka shiga ciki ka zauna.
Na gode, baba.
Shikenan, sai dai mu masa addu'a Allah ya jagora.
Alaikum salam. Rayyan.
Amsa.
Ina so kai min rakiya ne yanzun nan. Daga ni sai kai, kuma tafiya ce ta sirri. Baƙina ne suka zo daga nesa, nake so mu je in gansu.
Ba ma bukatan escort kenan?
A'a, babu escort, saboda a cikin gidan nan suke ai. Guest house ɗina na gate 3.
Ok, sir.
Yes. So mu je yanzu.
Wannan fa?
Ɗan rakiya ne, kuma amintacce na ne.
Ba za ka iya zuwa kai kaɗai ba sai da ɗan rakiya.
Jami'an tsaro na ba za su bari na fito ni ɗaya ba, dole sai da ɗan rakiya.
Sannun ku da aiki.
Ina kuma za ka je?
Zan je in jira mai gidan a waje ne.
Zauna kai ma, bai kamata ka tafi ba tunda kai ma amintaccen mai gidan ne.
Babu shakka amintacce na ne, na amince da shi.
Wannan na wanka ne. Za ka tafi shi ka rinka amfani da shi a tsawon sati 2 ba tare da kowane ruwa ya shiga jikinka ba.
Babu alwala kenan?
Wannan damuwa ka ce. Idan ka kuskura ka yi alwala, to aikin ka ya lalace. Duk abin da ya faru babu ruwanmu. Ba ka so ka tabbata a mulkinka ne? Har zuwa lokacin da gada sauka dan kanka? Idan ka ɓata wannan, ka ɓata mulkinka. Baka san shirin da suke a kanka ba ne. Yanzu haka abokin takararka yana can yana amfani da abin da ya fi wannan. Wannan ba ruwa ba ne da ka sani. Kwakwalen ƙananan yara ne, jarirai 'yan sati 2, da kuma fitsarin aljanu, da kuma duk abin da baka sani ba. Ya maganar abin da muka sa ka na amfani da yara ƙanana, shin kana yi?
'Yan shekara 15 zuwa 20 kullum ana kawo guda ɗaya, kuma muna yin yadda kuka ba da umarni.
Ka ci gaba, don neman maza yana da matuƙar tasiri a cikin wannan harkar tamu. Ga wannan, a ci gaba, kuma kar a yi wasa da harkar zubar da jinin nan. Ka sani jini ba na tsuntsaye ba ko dabbobi, jini na bil'adama.
Ba ni wannan, na sallame ka, ka gaida iyalinka.
Ranka daɗe, zan so in yi maka wata 'yar magana, amma idan ba zai ɓata maka rai ba.
Akan aiki ne ko akan me?
Akan aikin nan da mutanen nan suka ce za a yi na wannan ruwan. Na ji sun ce idan har ana so aikin ya yiwu, to sai mutum ya daina sallah na sati 2.
To amma ai baka ji sun ce a bar sallar har abada ba ko?
Amma ranka daɗe, mutum a matsayin shi na musulmi a ce ya daina sallah har tsawon sati 2. Kana ga Allah zai biya mashi bukatun nashi kuwa? Tunda na ga mulkin nan a gurin Allah ake nema.
Shi yake ba ma wanda ya so mulki ya kuma karɓa a gurin duk wanda ya so a duk lokacin da ya ga dama. Sannan kuma nake tunani.
Dakata, idan har kana so ka ci gaba da zama ADC na, kuma kana so ka ci gaba da jin daɗi a zamanka na duniya, to ina mai gargaɗin ka kada ka kuskura ka sake mun magana akan abin da ka ga ina yi. Ko shugaban majalisar dattabai da kakakin majalisar wakilai, kai har mai gidanku Chief of Defense Staff, ministan tsaro, ba su isa samun ido a cikin harkokina ba, balle kai da baka kai komai ba.
Allah ya huci zuciyanka ranka daɗe. Ba wai ina yi maka magana ba ne a matsayina. A'a, ina yi maka magana ne a matsayina na musulmi ɗan uwanka wanda yake ƙaunar ci gabanka duniya da lahira.
Listen to me, boy. I know what I'm doing, okay? Now get out of my sight. Get out!
I'm sorry, sir. I'm very sorry.
Kai kai nominating ɗinsa, ni ban san shi ba, kuma ba shi daga cikin jama'ar da suka taimaka a siyasata. Don haka ka ja mishi kunne, kuma ka gaya masa kama zo gobe ina son ganin ka kawai.
Tun kan na ƙara so nake jin muryanka kana ihu. Kai da waye haka, Your Excellency?
ADC ne yake so ya ɓata min rai, shashashen yaro wanda bai kai komai ba.
Oh my God. Ni ai kai kake nema ka ɓata min rai. Me aka yi ADC? Yanzu har wani ɗan ƙaramin soja ya isa ya sa ka riƙa ihun da na ji kana yi?
Ba da shi nake yi ba, da shugabansu nake yi. Haushi na a kansa na huce, amma shi bai isa har in ɓata raina da shi ba. Bai kai ba.
Your Excellency. Wannan fa idan baka so ya kwana ba, wallahi ba zai kwana ba. Sannan kuma idan yau a ɗaure kake so ya kwana, wallahi dole ya kwana a ɗaure. Me zafi na ni ban ga abin da ya yi zafi da zaka ɗaga muryanka ba. Your Excellency, ko dai zaka bani da shi ne?
Ba wani babban laifi yayi ba, wa'azi yake mun, wanda in har na tsaya na saurare shi to zan gurgunta tafiyata ta siyasa. Duk shirin nan da nake yi domin in ga cewa na koma kan kujerata ta mulki, yaron nan sai ya ce wai haramun ne. So yake na zauna, na daina nema, ya sa na shiga ciki.
Ai babu wani babban laifi da ya kai wannan muni. Ka sani ko biyansa ake yi?
Ba biyansa ake ba, tsoron Allah ne da shi. Shi yasa yake kai kansa inda Allah bai kai shi ba. Amma ki bar ni da shi, ni zan yi maganinsa.
Ka ƙi faɗa min abin da yake damunka.
Zo nan. Ka je ka kwanta ka yi bacci ko? Kada ka je school late kana bacci. Hmm? Go and sleep, my boy.
Kar ka manta ka yi addu'a in za ka kwanta, ka ji? Ina sauraron ka. Faɗa min me yake damunka.
Ba wani sabon abu ne ba fa. Abin da ya saba damuna kullum shine dai.
Matsalolin ƙasar nan ko?
Kin san da shi nake kwana, da shi nake tashi. Wato tun da na san na yi wayo na girma, al'amarin ƙasar ne yake damuna. Amma kuma yanzu sai fi damuna fiye da da.
Saboda me?
Saboda a yanzu ana ganin kamar ƙasar a hannun mu take. Saboda gaba ɗaya duk wani abu da gwamnati take ƙullawa a ƙasar nan babu abin da ban sani ba.
Fayil-fayil na sirrin ƙasar nan babu abin da ban sani ba. Halayyar manyan ƙasar nan kaf a tafin hannuna suke.
Shi yasa Mr. President ya yarda da kai. Saboda yadda kake da riƙon amana ga kuma iya riƙe sirri.
To amma ai hakan kuma matsala ce a gurina ai. Saboda abin da addini ya karantar da mu shi ne, duk inda kaga ana aikata wani abu na kuskure, to kai ƙoƙari ka kawo gyara da hannunka. Idan ba za ka iya gyara da hannunka ba, to ka gyara shi da bakinka. Idan ba za ka iya gyara da bakinka ba, to ka yi ƙoƙari ka ƙyamaci abin a cikin zuciyarka.
Yanzu kai wanne kake ciki?
Ina ƙoƙari wajen tunatar da mai gida. Idan na ga yana ƙoƙarin yin wani abin da ba daidai ba, nakan tunatar da shi da baki.
Kaga ka tsira kenan. Amma ka yi abin da za ka iya. Allah ne kaɗai ya san abubuwan da ke cikin zukatanmu na alkhairi.
Gaskiya wato manyan ƙasar nan babu Allah a cikin zuciyarsu ko kaɗan. Babu komai a cikin zukatansu face son duniya. Sun ma manta da cewa duniyar wurin zama ne na wani lokaci kaɗan. Lahira shine wurin zama na dindindin. Sun manta da cewa da duniyar ake samun lahira. A duniya za ka iya sama wa kanka wuta, za ka iya sama wa kanka aljanna.
Ni dai ka yi abin da za ka iya. Wanda ka san ba za ka iya yin shi ba, kan ma ka fara.
Wato gaskiya sai inda ƙarfina ya ƙare. Daga Allah ya san me ke cikin zuciyata, shi yasa ya kawo ni kusa da su. Ni zan yi ƙoƙarin gyara ƙasar nan ni da kaina. Ko da kuwa hakan zai zamto shine ƙarshen numfashina a duniya.
Sannun ku da aiki. Da Allah waye mai wajen nan? Baiwa Allah sannu. Sannu da Allah, da Allah yaron nan da ke nema ko kin ga ya fita nan gefe.
Allah sarki baiwar Allah, ai wannan yaron ne na ga ana nuna a gidan TV. Jiya ma an nuna, shekaran jiya ma an nuna, dan ni na gan shi.
Eh, na sani. Ni na ba da hoton da kaina, ɗana ne.
Allah sarki.
Yau kwana 4 kenan ina neman shi ban gan shi ba. Na yi yawo, na yi yawo har na gaji. Na gagara ganinsa. Kuma maraya ne shi kaɗai ya rage min a duniya. Sunansa Faisal.
Allah sarki baiwar Allah, kin san me nake so da ke? Abin da ya kamata yanzu ki koma gida. Tunda kin kai hotonsa gidan TV, in Allah yadda zaki gan shi. Yanzu ma wata kafin ma ki koma gida, in Allah yadda kin gan shi.
Dole fa na yi kuka baiwa Allah, kukan ne ya zama mun dole. Wallahi ba ni da kowa. Ba ni da kowa, shi kaɗai kawai ya rage mun. Wallahi shi kaɗai ya rage mun. Ba ni da kowa sai Faisal. Wallahi Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan iya cin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laila, me ke faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yaro ne a kasuwa aka yanke mishi wuya, an feɗe cikinsa. Abin tausayi. Na tausaya masa.
A ina ne baiwa Allah?
Wurin kasuwa.
Baiwar Allah. Kwantar da hankalinki, ba ɗanki ba ne in Allah ya yarda.
Muka wani wata.
In Allah ya yarda ba shi ba ne, kin ji, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda ba shi ba ne. In Allah ya yarda.
Yaro ne ko?
In Allah ya yarda ba ɗanki ba ne, ki kwantar da hankalinki.
Ni na san ba ɗana ba ne. Wallahi ba ɗana aka yanka ba. Ɗana ɓata yayi kuma na san Allah zai bayyana min shi.
Ba Faisal bane wallahi.
In Allah ya
Wallahi ba shi bane. Wallahi ba Faisal bane. Na bata yi kuma zai dawo. Wallahi ba shi bane. Insha Allah ba shi bane. Wallahi na bata yayi kuma zai dawo.
Wallahi ante, ɗanta ne. Ɗanta ne wallahi.
Wallahi Laila, ni ma na ga alamu.